Tunda abin nan an dage dai. An ce babu, sun ce akwai, an ce babu, sun ce akwai, an ce ba a kashe, sun ce a'a, ana kashewa. To akwai masu nufin lalle sai an haifar da matsala, musamman a arewacin Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Babu yadda za mu yi sai dai mu koma ga Allah. Ba yadda za mu yi sai dai mu koma ga Allah. Nasiha ce gare mu baki ɗaya. Wannan ƙalubalen, ku daina ganin abin yana zuwa abin nan sannu sannu. A'a, ba mu san me gaba za ta faru ba. Tunda abin nan an dage dai. An ce babu, sun ce akwai, an ce babu, sun ce akwai, an ce ba a kashe, sun ce a'a, ana kashewa. To mu kuma da muke ƙasar ba mu gani ba. Amma yanzu gashi har sun fara da kuma wannan yawon. Trump, shi shugaban America, da ya ba da bayanin kai harin ma ya ce ai tukuicin Kirsimeti ne. Tukuici ne, sai da aka waye gari ana za a yi abin nan tukun dan ya faranta wa Kiristoci. Haka ya ce. Na so in samu wannan yanzu, wallahi sai aka rufe aka ce an hana. Na so in ɗauko maganar wannan ɗan majalisa in karanta ku sha mamakin abin da yake faɗa. Amma kafin in yi ƙoƙari in ɗauka an rufe shafin, an ce ba zan ɗauka ba. Saboda ba a yadda wannan maganar ainihin a yaɗa ta ko ya nuna kenan wani abu ake nufi. Za ka yi mamakin karanta maganar da yake faɗa. To abubuwa dai har yanzu suna ƙara lalacewa. Abin da aka ɗauka an samu sauƙi a Maiduguri a shekaran jiya kun ji an kai hari masallaci da magariba. Da alhamdulillah ana fatan an samu sauƙi, to abubuwa ƙara canja suke, sai ka rasa me ake nufi. To amma dai koma menene, Allah ya san duk abin da ke faruwa, kuma Allah shine gatan bayinsa. Idan bayi suka koma zuwa ga Allah da gaske, to Allah ya alƙawari zai ba su kariya, zai ba su nasara, kuma abokan gabansu ba za su yi nasara a kansu ba. Ya musulmin Najeriya, ina nasiha gare mu baki ɗaya, mu koma zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu, mu riƙe musulunci da gaske, musuluncin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya da gaske mu yi addu'a, Allah zai zama gatanmu. Allah zai fitar da mu daga dukkan wata matsala. An daɗe da cewa sai an kawo mana, amma Allah bai yarda ba an kawo mana cikas. Har yanzu muna nan dai muna rarrafawa duk da halin da muke ciki na rauni a arewacin Najeriya, amma dai har yanzu muna nan dai muna kai kawo. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya tsare mu daga dukkan wani makirci da kaidin makiya musulunci da makiya musulmi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu Allah ya ganar da su wakilanmu cewa su wakilai ne na musulunci. Kuma duk abin da za a yi na duniya muna sake nanatawa. Za a tara duniyar, amma kwana biyu ne za a ci a koma ga Allah.